'Yar jami'a, littafi na 16 kuma littafin kusa da na ƙarshe. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu Annabi mu Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabban salama da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin 'Yar jami'a, littafi na 16 kuma littafin kusa da na ƙarshe, littafi na 15. Mun dakata ne daidai inda ba ita ta ɗago ba sai da ta tabbatar da an rufe darasin, ɗalibar gefenta na shirin tashi ta riƙo hannunta ta zaunar da ita. Haƙurin abin da ya faru a baya Beauty ta roƙa tare da nuna nadamarta akan hakan. Da yake yarinya ce mai sauƙin kai, nan take ta yafe mata. Su Beauty dai har da karɓar lambar waya kafin su rabu. Masu saurare, a littafin ta gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura. Kada ku manta fa, in kun saurari littafin nan a tasha ta ce, sai ku danna min subscribe, kuma ku yi haƙuri ku yi min sharing, sai kuma ku yi mini liking saboda ɗan yawo. Na gode sosai. Kayan karatunta Beauty ta haɗa, ita ma ta nufo waje da shirin fita, inda a nan ne kuma kowa ya fahimci wace ce a cikin hijabi sakamakon shigowarsu ba ɗalibai kamar yanzu da yawa. Kafin ka ce me, cece kuce da gulmace gulmace suka fara yawo, kowa na tofa albarkacin bakinsa, wasu don tsabar gulma har leƙe suke don tabbatar da abin da suke zargi. Ganin hakan, cikin sauri Beauty tana tuntuɓe haka ta fito a ciki ta nufi bayan tiyata kamar yadda Samir ɗin ya shaida mata. Can gefe ta hango motar shi, don haka ta nufi wajen. Tana ƙoƙarin buɗe motar ta ji kamar daga sama an yi kira sunanta. Cikin kiɗima ta juyo, me za ta gani? Kunyar nan da suka same ta wani lokaci a baya a Stop and Shop har suka yi mata tayin shiga ƙungiyarsu. Take suka shiga nuna mata wani mugun salo suna kashe mata ido. Bata jira wani abu ba, ta yi azamar buɗe ƙofa kamar wacce aka wullo ciki haka ta faɗo tare da rufe ƙofar, tana faman mai da numfarfashin. Ƙarewa 'yan matan nan kallo Samir ya yi ɗas, sannan ya dawo da kanshi wajenta. Ita dai kallon nata ya yi, bai iya ce mata komai ba, ya tada mota ya bar wajen. Cikin natsuwa haka yake tuƙin motar yana zagaye makarantar har ya kai ga muhallin da yake son zuwa. Waje ya samu ya tsaida motar ya fito a ciki, sannan ya sunkuyar da kai ya ce mata fito. Haka Beauty ta fito don ta fahimci inda ya kawo ta. Ta bi bayansa suka nufi ginin da ke gine a wajen. Ba su tsaya ba sai da Samir ya kai ga ofis ɗin Prof Cass. Nan ya yi sallama aka ba su izinin shiga, suka shiga. Zaune suka same shi ciki kamar kullum yana nazarin littafi. Gaisa suka yi cikin girmamawa, amma fuskar Beauty ta kasa ɓoyuwa a gare shi, duk da Samir ya ba shi labarin komai da safe. Don haka sai bai yi mamakin ganin 'yar jami'a cikin wannan shiga ta kamala ba. Samir ne ya juyo cike da izza ya watsa mata wani irin mugun kallo da ya sa tuni ta sha jinin jikinta. Sun koyar da kai ta yi kafin ka ce mai baki ya iya ba da haƙuri. Ya ce, "Baki iya ba da haƙuri ba ne?" A sukwane Beauty ta zube ƙasa ta shiga roƙon Alhaji Prof Cass gafara akan ya gafarta mata abin da ya faru tsakaninsu. Cike da mamaki Pro yake girgiza kai na jin daɗin alƙawarin da Samir ya ɗauka masa na cewa sai ta durƙusa da ƙafafuwanta ta nemi gafarar shi. Yau ga 'yar jami'a a ƙasan gwiwowinta. Haka dai Pro ya amsa mata, sannan ya yi musu nasiha sosai game da zamantakewar aure. Bayan nan kuma suka fito zuwa gida, inda akan hanyar su na komawa gida ne Samir ke tambayar ta akan 'yan matan da ya gani. Beauty bata ɓoye masa komai ba, haka ta kwashe labarin su ta bashi. Taɓe baki kawai yayi da jin hakan, ya ci gaba da tuƙinsa. Haka rayuwa ta ci gaba tsakanin Beauty da Samir, kullum shi yake kai ta makaranta kuma ya ɗauko ta, tun jama'a ba su gano komai tsakaninsu ba har suka gano. Bayan da kuma ya nema mata malamin Islamiyya, kullum bayan sallar magariba yake zuwa nan gida su yi karatu. Haka takan ware wani yanki na dare tana bitar karatunta, duk da babu wata ƙafa ta yin amfani da waya. Gashi yanzu Zizi ta daina shigowa makaranta, kuma Samir ne ke kaita ya kuma dawo da ita, babu damar ziyara don babu wani hira ke shiga tsakaninsu, kuma ba wani hira ke shiga tsakaninsu da shi ba. A ɓangaren Umma kam abun ba a cewa komai, don kullum da haɗi na musamman da ake wa Beauty, hakan yasa duk ta ci ko ta yi wani haske abunta yadda kuka san an famfa burodi. A kwana tashi babu wuya yau zama ranar da su Beauty za su fara jarabawa na ƙarshen karatunsu, wato two semester exams. Tun safe ta gama shirin ta tsaf, haka suka tafi a mota tana ta bitar karatunta sosai. Samir yake yaba ƙwazo irin na Beauty. Kullum haka take fama da wannan karatun in dai za su tafi, don ranar da bashi da aiki a jami'ar dole don ita yake shiga. Da haka dai har suka gama jarabawar.
Wayewar garin yau ta kasance Asabar, Samir na zaune saman kujera cikin ɗakinsa, daga shi sai singlet da short. Yana zama yana yin Zuma Revenge game. Hankalinsa sosai ya raja a game ɗin, ya ji knocking. Kafa ya ɗana ya buga a ƙasa da alamar rashin son tsayuwa a game ɗin. Sannan ya danna pause, ya miƙe kan shi tsaye. Ya nufi bakin ƙofa don ya san ba zai wuce Ali direba ba ne, da yake jininsa ya zo ɗaya da yanzu kusan kullum suna tare a ɗaki yana masa taɗi. Hannu ya sa ya buɗe ƙofar, lokaci guda kuma yana faɗin, "You are late." Bai iya tsaida numfashinsa ba, karab idanuwansa suka sauka akan Beauty da ke tsaye cikin kamala, hankalinta na ga hijabi da take ‘yan wasanni da shi. Jin an buɗe ita ma yasa ta yi saurin ɗago kai, saƙonni suka fara saukar wa junansu ta ido cike da mamaki, har wani ƙyarma jikinta yake sanin bata taɓa ganin Samir cikin yanayi irin haka ba. Yasa ta yi saurin kai hannu fuska ta rufe ta ce, "Ka zo, Daddy na kiranka." Tan. Tana kaiwa nan da gudu Beauty ta ruga cike da jin kunya kamar wanda aka tsayar. Samir ya bi ta da kallo har ta shige ciki, sannan ya maido da dubansa a nan, murmushi ya sake mai cike da ɗumbin tambaya yana so sa kai. Komawa ciki ya zaro jallabiya a sama sannan ya fito. Kwance Beauty take saman cinyar Daddy yana wasa da gashin girarta, inda Umman na gefen su zaune tana bin su da kallo. Samir ya sallaman falon ya shigo, kai ƙasa ya ƙaraso ciki. Gefe ya tsuguna ya gaishe su kafin nan Daddyn ya masa iso da ya zauna a kujera. Bayan ya zauna ne Daddyn ya kira sunansa, a hankali Samir ya amsa cike da ladabi. Ci gaba Daddy ya yi da magana, "Dama na kira ka ne ba don komai ba sai don na ji me shirye-shiryenka game da Beauty na, saboda a halin da ake ciki ta gama jarabawa, kuma kamar yadda mahaifinka ya shaida min da zarar ta gama za ku tare. Wannan shine makasudin kiran naka." "Eh, dama Daddy, shirin da nake yi ne na sallar azahar dama. Sallar azahar dama na shiga domin na sanar maka akan cewa sati mai zuwa za mu wuce Abuja, tun da ranar Asabar muka yi passing out na bautar ƙasar mu." Cewar Samir da har kawo yanzu kansa na duƙe a ƙasa. Jinjina kai Daddyn yayi sannan ya ce, "To, Allah ya kai mu lokacin." Umman ta amsa mishi da amin. Shiru dai Beauty take, duk jikinta ta ji wani iri tun bayan shigowar Samir, wanda kawo yanzu hira suka yi a tsakaninsu. Banda ita. Can ta ji Daddy ya lakato hancinta yana faɗin, "Yanzu zan huta da rigima, sai ki je can ki yi ta masa shagwabar." Tuno baki gaba ta yi uwa mai shirin kuka ta ce, "Daddy, ni ɗin ko?" Yadda ta yi maganar a shagwabe ya sa dukkaninsu sakin wata dariya. Samir ne ya miƙe yana ƙoƙarin barin wajen, Daddy ya kira sunansa. Har a lokacin dariya na ɗauke saman fuskarsa ya ce, "Tsaya ta biyo ka. Can kuma ku ba mu waje mu yi magana da mahaifiyarku." Hannu ya sa Daddy ya shiga ɗagota tana noƙe kai. Wani kallo da Umman ta watsa mata yasa tuni ta sha jinin jikinta, ta yi tsum ta miƙe tana wani cuno baki gaba ta bi shi da suka yi waje. Tafiya yake Samir tana biye da shi har ya shiga ɗakinsa, gaban gado ya samu ya zauna ya barta a nan tsaye. Ganin bai yi mata tayin zama ba ya sa ita ma neman waje gefe kaɗan da shi ta zauna, har a lokacin hannunta na riƙe da gefen hijab ɗinta. Tana ‘yan wasanni da shi tamkar wata mai koyon abun. Wayarsa Samir ya janyo ya ci gaba da game, wanda a zahirin gaskiya kana ganin sa ka san hankalinsa da inda ya raja'a. Yana cikin hakan ya ji an matsa an masa game over. Take ya saki wani guntun tsaki ya cille da wayar saman gado, sai kuma shiru ya biyo baya. Ganin wannan shine karo na farko da masoya biyun suka taɓa keɓe kansu, sai ya zama na fargaba ta mamaye su. Ƙarfin hali Samir ɗin ya ɗan ya katse shirin nasu da cewa, "Kin yi shiru kamar ba kya magana." Ganin yadda ya maganar cike da izza ya sa ta maido masa amsa daidai da tambayarsa. "Ai na ga wajen daga ni sai kai, har na yi magana ma yanzu zama laifi." Shiru Samir ɗin yayi yana magana don so take shi da kanshi ya fahimci inda ta dosa. Haka ya ci gaba da magana yana faɗin, "Ai yanzu kin girma, ba zan da keke a jiki ba sai dai a zuci." Baki buɗe Beauty ta juyo ta ce, "A zuci kuma? Ai daɗinta dai ita zuciya ba a ganinta, bare ma ka illata min ita." Har wani ya matsa fuska take yayin da maganar take fita. Wanda hakan ya baiwa Samir damar sakin wani mugun guntun murmushi sannan ya ce, "Ni ko a gani na ba, kafin na kai hannu jikinki zuciyarki nake fara kaiwa. Domin idan baki manta ba, ranar da kika fara shiga lecture a jami'a, bayan kin gama kin shiga Econs faculty, wanda har kika faɗarwa wani kyakkyawan Matashi wayarsa. A lokacin basarwa kawai na yi na wuce, sanin cewa da na jima tsaye za ki iya suma don azabtaccen kamun da na yi wa zuciyarki. Haka ne? Yinda ya tambayar ya sa Beautyn tsuke fuska ta tamkar ma ba da ita yake ba. Tabbas ta tuna yadda ta ji lokacin da ta yi karo da shi, don har tana iya kwatanta kyawun fuskarsa a idonta. Dariya Samir ya soma sosai ganin ya gama gano lagonta. Da haka kuma sannu a hankali hira mai ƙarfi ta fara shiga tsakanin wa'annan masoya guda biyu, ko in ce wa'annan mutane guda biyu. Da ni dai kan na ce masoya a fara hararata. Damar da Samir ɗin ya samu ne ya sa shi labarta wa Beauty abin da ya faru cikin satin, inda ya shaida mata cewa an kori Malam Umar daga jami'a sakamakon wata sabuwar ɗaliba da yi wa ciki. Iyayenta suka ƙi yarda, sannan ya sanar mata ya sa an cafko principal tare da discipline, wato discipline master, yanzu haka ma suna hannun jami'an tsaro kafin a tura su kotu. Shiru Beauty ta yi tare da juyar da walwalarta zuwa fushi. Tsautsayi tausayi tsagwaransa kake iya hangowa idanuwa, ga wani maƙalallen hawaye da ke shirin zubowa. Take Samir ɗin ya dawo gabanta ya tsuguna haɗe da tarba hannu a fuskar ta, yayi saurin tarban hawaye a hannunsa. A hankali ya shiga share mata yana lallashinta, sai da ya tabbatar da ta samu nutsuwa sannan ya tallafo kumatunta ya shiga magana. Ban yadda a gaban idona ko a bayana ba ki zubar da hawaye, kamar yadda ban yadda ki sake wata rayuwa nan gaba ba tare da ni ba. A baya na jahilci kaina game da ke, ashe abun ba haka yake ba. Shi yasa ma a kullum nake ɗaukar abun da ya faru a kanki matsayin ƙaddara a gare ki. A kullum ina godewa Aminu don ya zamanto aboki na gari, shine yayi ta nuna min yin haƙuri da juriya don samun alkhairin abu. Yanzu princess ɗina, gani tsugune a gabanki ina neman yafiyar laifinki. Kai mata kuna zaƙewa wallahi. Sai ki gama rubutu ki zo ki wani kada namiji saboda ke ga ki yar Allahu mai rakin ban haushi. Mu dai je zuwa. Da jin hakan Beautyn ta yi sauri riko hannayensa ta shigo yi masa nuni da ya tashi, amma Sam Samir ya ƙi, ala dole ta furta masa ta haife mishi zargin da yake mata. Godiya sosai ya mata sannan ya shiga yi mata nasiha, inda a ciki yake cewa, Hajara, yau na kira sunanki a karo na farko ba don komai ba sai don na sanar da ke abin da jami'a ta kunsa. Ki sani ita jami'a da aka kira sunanta mahaɗa ce ta kowane irin abu, hala mai kyau ko akasin haka. Muhalli ne na kazo na zo da mutumin kirki da na banza duk zuwa suke, kuma kowa da manufarsa. Yawancin iyaye ko jama'ar gari sukan kawo cewa a jami'a kowane masha'a da alƙaba'i ke faruwa, wanda ba hakan take ba. Tarbiyya ana farawa ne tun daga gida. Rashin samun kyakkyawar tarbiyya kamar wata ƙofa ce na buɗe ɓarna ga al'umma. Kin ga wasu matan sukan yi amfani da jikinsu, wasu kuma su yi amfani da kuɗi. Haka ma daga mazan da yake shigo shi ko malami buƙatar sa ɗaya, kuma da ya samu to ya wuce wajen. Amma kin ga duk da haka akwai na Allah waɗanda a komai nasu tsantsar gaskiya da riƙon amana suka saka a gaba, kamar dai Prof Cass. Saboda haka na yanke shawarar canza miki jami'a sakamakon fahimta da na yi yanzu kin kasa sakewa da nan ɗin. Mutanen ciki kamar dodanni kike ganin su, sanadiyan canzawa da kika yi kina ganin kamar kowa na miki kallon 'yar jami'a ta baya. Bayan mun koma Abuja zaki ci gaba da zuwa jami'a kuma karatu zaki yi har sai kin gaji don kanki. Dan dai matar tawa ta kira kanta 'yar jami'a. Duka na wasa Beauty ta kai masa yayin da ya yi saurin gocewa yana dariya. Jan hankali sosai Samir ya yi mata kafin ya canza labarin zuwa yadda shagalin dinner ɗinsu zai kasance wani satin. To ma saurare, ko me aka sa wa lokaci? Alal haƙiƙa sai ya zo. Yau take Asabar wanda shirye-shiryen tafiya tsab sun gama haɗuwa, inda Daɗi ya musu jagoranci, Ali direba ya kai su har iyafa suka wuce Abuja. Ko da suka isa can, Samir ne ya yi wa dadinsa waya aka zo aka ɗauke su. Sai dai Umma tuni ta gama tsara inda za su sauka, gidan babbar aminiyarta, inda a can ne ‘yan uwanta da abokan arziki za su taru. Dole ba dan ya so rabuwa da Beauty ba Samir ya sauke su a can kafin ya wuce gida. Bayan isarsa gida ne Samir ya iske Aminu da tun ranar Litinin ya taho don ya shirya masa yadda dinner za ta kasance, wanda ya tarar tuni ma an gama komai, lokaci kawai ake jira. Karfe 8 na dare dandazon motoci ne na alfarma, kana ganin su kaga zallar Ajiyar naira a ciki ke ta faman tururuwar shigowa gida. Can tsakiyarsu wata doguwar mota ce baka ta sha wanki, sai kyalli take, wanda da alama ma ango ne a ciki. Haka suka jira suka yada zango a tsakiyar gidan, yadda abokanansa ke fitowa daga motoci cikin kaya na alfarma, wanda su ma dai suka yi anko shadda blue, wanda ita kaɗai zai gaya maka cewa bikin manya ne. Bikin na manya ne. Hira da dariya kawai kake iya juyowa ta kowane yanki. Samir da ke cikin mota zaune ne ya fito a tare da wani irin ihu suka sake ganin ango ya sha wanka na haɗuwa. Shadda black ce sanye jikin shi, ta sha zubin aiki golden color ɗan Senegal. Sai hula da takalminsa duka baƙi. Hannun nan sanye da agogo ita ma golden, tattare a lallausar farar fata irin ta Samir, abun da ba a cewa komai. Zagaye shi suka zo suka yi, kowa da irin tashi salon tsokanar. Can Aminu ya leƙo ta cikin mota da yake shi ya ɗauko Samir, ya ce, "Ango, lokaci na tafiya fa, a kira amarya ko na je na fito da ita." Wani kallo Samir ya wurga masa, sai kuma can ya ce, "To ai sai ka je ka fito da ita mu gani." Gaba ɗaya waje aka saka dariya, wasu na ɗan faɗin Julius. Abun sai ya dawo yana bashi dariya, dole ya zura hannu cikin aljihu ya fiddo waya ya shiga laluban lambarta. Bugu biyu ta ɗauka, nan ya shaida mata zuwansu. Ko me ta faɗa daga ɗaya ɓangaren ya bata amsa da "Okay my princess." Da haka dai ya kashe wayar, aka ci gaba da hira ana jiran ƙarasowarsu. Ina barin Abuja fa Nasarawa zan da, kun ga muna kusa da Nasarawa. Wani lokaci kaɗan bayan wannan hayaniya ce ta 'yan mata haɗe da guda kake jiyo, wanda duk dangin Umma ne na Yola da ta sanar da su bikin suka zo, sai kuma 'yan matan gidan da suka fito daga wani ƙamshin turare da ya lulluɓe gidan tun bayan fara fitowarsu, inda 'yan matan amarya suka sanya Beauty a tsakiyarsu, dukkaninsu sanye da anko, ba ka iya hango komai daga shigarta. Tafiya suka shiga yi, ba su zame ko ina ba sai jikin motar Samir, inda suka zagaya suka shigar da ita, sannan su ma suka nufi sauran motoci suka shiga. Duk wani zumuɗi da rikicewa Samir ya gama yin shi, burin shi kawai yayi ido huɗu da gimbiyar tasa, don haka cikin sauri shi ma ya buɗe motar ya shiga. Tabarakallah wa tabarakallahu ahsanal khaliqin. Abin da Samir ya iya faɗa kenan, jikinsa na ƙyarma, ya matso dab da Beauty, ya kai hannayensa biyu ya ɗago daga sunkuyar da kai da ta yi. Karab suka haɗa ido, wani shu'umin kallo suka shiga jefar junansu da shi, inda kowannensu baki ɗauke da murmushi na farin ciki. A haka Aminu ya ja mota, saura na biye da shi suka bar gidan, yayin da a hankali Beauty ta mai da dubanta ƙasa ta ce, "Ni kam ka bar kallo na haka." Daga ƙasan zuciyarsa ya sako wata dariya haɗe da ƙara matsowa sosai ya matse jikinta da nashi. Shinshina ƙamshin jikinta ya shiga inda yake bin wuyanta da shinshinawa, ya sa fara janye jikinta tana ture shi. Ta ji can kamar mai raɗa yana faɗin, "Ki bar ni na ji ƙamshin matata ko kuma yanzu labari ya canza." Ya za ta yi da Samir? Ta san halin shi, idan ya faɗi magana dole ba don taso ba ta bar shi ya ci gaba da abin da yake, inda saƙonsa ke ziyartar ƙwaƙwalwarta tana karɓa. Karya kwanar da aka yi ne aka shiga wani ƙayataccen hotel ya tabbatar da Beauty da an ƙaraso wajen, inda cincirindo na motoci suka rigaya suka cika wajen. A bakin event hall ɗin Aminu ya tsaida motar, a inda Samir ɗin ya fito ya zagayo ya buɗe wa Beauty ƙofa, ya riƙo hannunta ƙyam kamar wacce za a ƙwace masa take. A take masu take musu baya, nan da nan aka fara ruwan ɗaukar hoto. Sai a lokacin Samir ɗin ya iya ƙare mata kallo, wanda ita ma dai doguwar bridal gown ta saka baƙi wulik ta bi jikin nan nata, sai head ɗinta golden da takalminta. Sosai Beauty ta yi kyau, don duk yawancin hotunan Samir na kallonta ake yi. Lura da haka yasa ta ɗan ɓata fuska tana yi masa raɗa, "Ka kalli mai kyamara mana." Shi ma ya raɗa mata, "Naki wayon naki wayon naki wayo ko?" Dariya suka saka tare, kamar daga sama ta ji ana mata magana ta baya, inda aka ce, "Amarya ta sha ƙamshi." Muryar da ta doki kunnin ta yasa ta saurin juyawa don ta tabbatar da zargin da zuciyarta ke yi, don ta tabbatar da zargin da zuciyarta ke mata. Nan ta yi tozali da Zizi da ke tsaye cikin ankon da ita kanta bata ma san da shi ba, don ta lura kusan kowa ya yi anko. A ɗan rikici dai ta kira sunanta tana nuna ta da yatsa, cike da jin daɗi Zizi ta matso ta ce mata, "Jiya bayan dinner ma yi magana, ki jira kawai." Haka Beauty ta juya, Samir ya ƙara manna hannayensa suka nufi ciki da nata. A.
A a a a a a to ma saurare mu haɗa littafi na ƙarshe, wato littafi na 10 sha kaza. Don jin yadda al'amarin nan zai kasance a wannan gida na san wasu za su ce an ƙi shiga wasu wurare da yawa. Kun san akwai wuraren da ya fi ƙarfi na fa, musamman ma a wannan labari na 'yar jami'a. Saboda haka in yama to bari in shiru dai. Ma da littafi na ƙarshe don jin yadda abin zai kasance. Kada ku manta saƙonku na 'yan Jalingo baki ɗayanku, da wanda suka sani da wanda ba su sani ba, zan sanar da ku wani abu guda wanda ba nan ba fa, kar ma ku kasa kunnenku, sai an jima.